Shi saurayin nawa a social media muka haɗu da shi. Shi ne ya nuna yana sona kuma da aure, kuma da yake yana min alkhairai da yawa.
Social media kuka haɗu da mutum kuma kika amince da shi. Baki san shi waye ba, baki san halinsa ba, baki san ɗabi'unsa ba, baki san addinin shi ba.
Aure na ya ce zai yi, hasali ma yakan yi min alkhairi da yawa. Yakan ba ni kuɗin data, ya siya min wasu abubuwa, ya kuma turo min kuɗi in yi wasu hidindimu. Kuma ya nuna cewa aure na zai yi shi yasa.
Bincike, bincike.
Na ce maka ni ban san inda take ba, ni ban san inda take ba, ban san inda take. Ina san inda take ai zan gaya maka.
Baki san inda take ba. Kofra!
Yes, sir.
Zo nan.
Sir, an fitar da motar.
Yanzu ba maganar mota ba ne. Ɗauko min gora ta.
Okay.
Kin ga wannan goron? Allah kaɗai ya san irin adadin mutanen da na karya da wannan goron. Walau su gwaje saboda tsabagin taurin kansu. Wala da aka kawo min shi nan da wannan goron na kakkarya shi, sannan na sa aka ɗibe min shi aka kai asibiti na ci a ɗora. Amma tun da haka kika ce kina so, shikenan. Ni kuma zan nuna miki cewa ni ma mai taurin kai ne. Akan ƴata ba abin da ba zan iya yi ba. Bismillahirrahmanirrahim. Zaki.
Wallahi zan gaya maka gaskiya, ka yi haƙuri, zan faɗa maka gaskiya, wallahi zan gaya maka gaskiya. Wallahi ba gurin birthday muka je ba, hotel muka je. Gurin samari, saurayina ne ma ya kai ni.
Hotel? Amina, yaushe kuka je hotel?
Ranar Laraba.
Da misalin ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
Me kuka je yi a hotel? Tambayan ki nake yi. Me kuka je yi a hotel?
Mun je hutawa ne.
Hutawa? Za ku da wani gurin hutawa kenan sai hotel ko?
Ba yadda kake tunani ba ne baba.
Ina zuwa. Su samarin da kuka je hutawa da su a hotel, a ina kuka haɗu da su?
Gaskiya zan gaya maka gaskiya. Zainab ba ruwanta da wannan abun. Saurayina ne ya zo daga Zaria. To shi ne ya ce mu haɗu da shi a kawo, shi ne na ce Zainab ta zo ta raka ni. Kuma da muka je shi ne ya zo da abokin shi, abokin shi ya nuna yana son Zainab, to shi ne muka tafi tare da su.
Yanzu ba ni lamban saurayin naki.
To, 080 24 22 55.
To ai lambar a kashe take. Yanzu ba ni lamban abokin nashi.
Ni ban san inda abokin shi yake ba. Ni ban ma san abokin shi
ba. Ba ku san shi ba? Kenan kina nufin cewa kawai a hanya kuka haɗu kuma har kuka amince da su Har kuma suka ɗauke ku suka kai ku hotel kamar waɗansu masu yawon 'yan good evening? Eh?
Ba fa haka ba ne, ba yanda kake tunani ba ne. Shi saurayin nawa a social media muka haɗu da shi. Shi ne ya nuna yana sona kuma da aure, kuma da yake yana min alkhairai da yawa.
Social media kuka haɗu da mutum kuma kika amince da shi. Baki san shi waye ba, baki san halinsa ba, baki san ɗabi'unsa ba, baki san addinin shi ba.
Aure na ya ce zai yi, hasali ma yakan yi min alkhairi da yawa. Yakan ba ni kuɗin data, ya siya min wasu abubuwa, ya kuma turo min kuɗi in yi wasu hidindimu. Kuma ya nuna cewa aure na zai yi, shi yasa.
Ku nawa kuka fita daga cikin hotel ɗin?
Mu biyu.
A can kika bar Zainab ɗin?
Eh, saurayina ne ya ce in bar ta saboda su fahimci juna da abokin shi. Saboda ya nuna yana son ta sosai. Kuma so shi ne sai na bar su, ni ban san yadda suka ƙarshe ba.
Ba ku san shi ba, a hanya ko kuke haɗuwa da mutane kuka ɗauki imani kuka danƙara musu.
Ba haka ba ne. Sharrin shaiɗan ne.
Sharrin shaiɗan ko? Ya sunan hotel ɗin?
Cross Garden.
A ina yake? Na ce a ina yake? A wace unguwa yake? Kin mun bayani cikakken adireshin inda hotel ɗin yake.
A Barnawa.
Cross Garden a Barnawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kwastoma, sannu da zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah, ina son ganin receptionist ɗin wannan hotel ɗin ne.
Ni ce ai.
Ke ce? Ka masha Allah. Wato ban taɓa tunanin cewa zan zo in ga receptionist kamila mumina sanye da hijabi irin haka ba. Gaskiya in haka ne wannan hotel ɗin yayi mun. Saboda kin san yawancin al'umma suna kallon receptionist mace ce wacce ba ta da kamun kai da sauransu.
Allah sarki, to ai yanayin aikin ne.
Masha Allah. Sannu sannu. Allah, zan so sanin wani tsare-tsare kuke bi ne wajen ba da ɗaki.
Ha. Da Allah malam, zan iya sanin ko wane ne kai? Na ga da 'yan sanda a bayanka.
Allah sarki. Sannu sannu. Sunana Inspector Hamza.
Ok, Allah sarki.
Eh, kuma ina son ɗan san wani tsare-tsare da kuke da shi ne wanda idan mutum ya zo yana buƙatar ɗaki a wurinku. Saboda na ga hotel ne kuma mai kyau kuma ƙirar zamani da sauransu.
Haka ne.
Eh.
Eh, da farko dai kamar yadda kake ganin muna wannan shine matakin farko da muke fara bi wajen ba mutum ɗaki. Idan muka baka ɗakin ka zaɓi wanda kake so, idan ya so daga baya sai mu faɗa maka kuɗin, idan ka biya sai mu haɗa ka da wanda zai raka ka ciki.
Wannan shine kaɗai abin da kuke da buƙata? Ba kwa buƙatar misali a ce ko ku karɓi ID card ɗin mutum ku yi photocopying ɗin shi don sanin daga ina yake, meye aikinsa, meye abin ɗinsa da sauransu. Duk ba kwa buƙatar wannan?
Gaskiya ba ma buƙatan wannan.
Ko me yasa?
Eh, saboda ka san yanda abubuwan suke. Idan ka matsa da yawan bincike ko tambayoyi akan kwastoma, ransa zai iya ɓaci, daga ƙarshe ma ko da ya kama ɗakin ba zai ƙara dawowa ba.
To yanzu misali sai wani abu, Allah ya kiyaye, sai wani abun da ba a tsammani ba ya faru na criminal ko wani abun nan a cikin wannan hotel ɗin, to ya za ku yi kenan?
Eh to gaskiya ko da hakan ta faru ba haka ake fata ba, sai dai a kiyaye gaba. Amma kuma dai me ya faru, mu dai haka tsarin mu yake.
Wato a haƙiƙanin gaskiya ina yin bincike ne akan wani case da ya faru a cikin wannan hotel ɗin. Ranar 23 ga wata da misalin ƙarfe 4 na yamma akwai waɗansu samari da 'yan mata, samari biyu da 'yan mata biyu sun zo sun kama ɗaki a cikin wannan hotel ɗin. Haka ne?
Eh, haka ne, gaskiya ne maganarka.
Wane tsari kuka bi gurin ba su ɗaki?
Eh, gaskiya babu wani tsari da muka bi saboda ɗayan kwastoman mu ne, mun saba da shi sosai.
Shi yasa ba ku wani bi wani mataki ba, kawai kun ɗauki ɗaki ne haka kun miƙa musu. Bayan kun ba su ɗakin, lokacin fitarsu da ya yi, kina nan?
Eh, ina nan saboda ranar ni ne aiki 24 hours, ni ne aiki da safe kuma ni ne aiki har dare.
It means kin ga fitarsu kenan.
Eh, gaskiya lokacin da suka fita ban sani ba.
Abin da na tsammani shine idan mutum zai fita daga ɗaki, zai ɗauko ɗan makullin ɗakin ne ya kawo reception, sannan ku kuma sai ku zo ku duba ku checking out da sauransu.
Eh, haka ne gaskiya, abin da ya sa ba mu damu da sai an kawo mana makulli ba saboda shi kwastoman mu ne, mun saba da shi sosai.
Lokacin da suka fita kina nan?
Ni ma ban san lokacin da suka fita ba.
It means kenan kina ɗan zagaya wani guri ne kina ki bar reception ɗin ba tare da sanin kowa ba? Bayan wannan, ina son in san wani abu guda ɗaya. Bayan sun fita, waye ya je cleaning ɗin ɗakin?
Eh, Suleiman ne.
Suleiman. Da Allah ko zan iya ganin Suleiman ɗin nan?
Ok, bari a kira shi.
Thank you.